Gabata mun tsaya ƙarshen babin da 278, babin da malam ke karantar da mu an yi hani game da gori in mutum ya ba da kyauta ma wani. Insha Allah za mu tashi babi na 279. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ba mu ikon faɗin abin da ya dace da karantar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu.
Sannan muna roƙo Allah subhanahu wataala shi kare mu daga faɗin abin da ya saba wa karantar manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mala ya ce babun nayu an iktitari wal baghi. Babin da malam zai karanta da mu an yi hani game da yin alfahari da kuma zalunci. Haramun ne a musulunci mutum ya rinka alfahari ko ya gwada ya isa. Sannan kuma haramun ne a musulunci wani ya zalunci wani. Wannan babu abin da zai karantar da mu kenan. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ikon barin abin da ya dace da karantar manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wataala shi kare mu daga faɗin abin da ya saba wa karantar manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mala ya ce qala Allah ta'ala fala tuzakku anfusakum a'lam biman ittaqa. Wanda kamar yadda a farkon darasi na wannan littafin malam ya alƙawari duk babin da zai buɗe, zai buɗe shi da ayan Alkur'ani da ke da alaƙa da babin da ya ƙulla, ko da hadisan manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda yake da alaƙa da babin. Malam ya ce Allah subhanahu wataala ce fala tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kanku ku ce ku nagari ne. Allah ce huwa alam biman ittaqa, Allah ne ya san me tsoronsa, Allah ne kaɗai ya san me kiyaye dokokinsa. Za ka iya ganin mutum haka an baka san abin da yake cikin zuciyarsa ba. Ba wanda ya san abin da ke cikin zuciya sai Allah. To kar ka ce kai mutumin kirki ne, ko da kai mutumin kirkin ne sai dai mutane su faɗa. Kar ka ce ai kai nagari ne. Kar ka tsarkake kanka, Allah subhanahu wata'ala ya hana. A wani ayan Allah subhanahu wata'ala ya ce innamas sabilu alal ladina yazlimuna an-nasa wa yabghuna fil ardi bighayri al-haqq. Allah subhanahu wata'ala ya ce iyaka wa'inda suke da laifi su ne wanda suke zaluntar mutane, sannan suke wuce iyaka a bayan ƙasa ba tare da gaskiya ba. Allah subhanahu wata'ala ce ula'ika lahum azabun alim, wa'innan suna da azaba mai raɗaɗi ranar tashi alkiyama. Wannan aya yana karantar da mu me haramcin zaluntar mutane, cin dukiyar mutane. A matsayinka na ma'aikacin gwamnati ka ɗibi dukiyar al'umma kana facaka da shi haramun ne. A matsayinka na ɗan kasuwa ka yi algus haramun ne. A matsayinka na mai sana'ar hannu ne ko ma wani iri ne ka yi zalunci haramun ne. Sai hadisi na farko a cikin babin, wanda shi ne hadisi na 1579. Wani Iyad bin Himarin radiyallahu ta'ala anhu, an karɓo hadisi da gurin Iyad bin Himarin, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsaya mici Allah ya tabbata a gare shi ya ce inna Allah ta'ala auha ilayya, Allah ya yi mun wahayi an tawadu, ku kankan da kai, ku ringa kankan da kai, kar mutum ya gwada ya isa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta la yabghi ahadun ala ahadin, ahadun ala ahadin ala ahadin, har kar wani ya zalunci wani a cikin ku. Manzo Allah ce wala yafkhar ahadan ala ahadin, kar wani ya alfari ma wani. Kana da dukiya ne Allah bai ba ma wani ba, kar kai masa alfari. Kana da abun hawa ne wani bayi da shi, kar kai masa alfari. Allah ne mai azurtawa.
Allah ne mai horewa. In ya ga dama mutum da safe ya sha zuma, da yamma ya sha maɗaci. In Allah ya ga dama da safe ka sha maɗaci, da yamma ka sha zuma. Wannan duk na Allah ne. Don haka matsayinka na mai imani, ka mici cewa arzikin nan da Allah ya baka jarabawa ne. Wanda shi ma bai da arzikin jarabawa ne. Allah ya kaddara shi talaka ne, yi haƙuri ya ja ka Allah ya kaddara mishi. Allah ya kaddara masa yana da dukiya, ya yadda ka Allah ya kaddara mishi. Yanzu Allah ya jaraba shi ne ya ga zai yi da dukiyarsa abin da Allah subhanahu wataala yake so ko kuma yayi zai yi. In yayi abin da Allah subhanahu wataala yake so, fa ni'ima. In yayi sabanin haka, to yanzu bai ci jarabawa ba. Ashe kai a matsayinka na musulmi da ka fahimci haka, alfahari ba naka ba ne. Ballantana ma babu wani wanda zai yi alfahari face Allah subhanahu wata'ala ya kankan ya kaskantar da shi. Amma ka kankan da kai, Allah subhanahu wata'ala sai ya daga darajarka. Ko ka isa ka gwada mutane baka isa ba, amma ka isan kana gwada ka isan don saboda ka samu wani dukiya. To Allah subhanahu wataala ya jarabce baka ci jarabawan ba. Malai ce rawahu Muslim. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Qala ahlul lugha, malaman lugar Larabci suka ce albagayu at-ta'addi wal istidala. Na ce albagayu shine wuce iyaka da kuma gwada fin ƙarfi. Malam Salihu Usaimin ya ce a sharh qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi kitabi Riyadus Salihin. Babban malami Imamun Nawawi, Allah shi masa rama, ya ba da a cikin littafinsa Riyadus Salihin, babun nahwi anil iftikhari wal baghi, babin da malam zai karantar da mu haramcin ko hani da aka yi game da alfahari da kuma zalunci. Malam ya ce al-iftikhar an yatamadda al-insani fi nafsihi, shine mutum ya yabi kansa. Ce ai kun gani nan aini kaza ne, aini na bi ƙarfin kaza, shine alfahari. Wa yabtahiru bima atahu Allah ta'ala min ni'matin, shine ya alfahari saboda Allah ya bashi wata ni'ima, yana gwada ya isa. Ai a wasu jihohin akwai wajen zaman da in kai ba Alhaji ba ne ma ka zo ka zauna da tare kai a gurin, a kai ma ka je ne, a ce abe ce wato waye ce ya zo ya zauna nan gurin. Ko a nan garin ma akwai majalisa na alhazai ne. A wasu jihohin kuma akwai majalisan kuma na alhazan da suka je aikin hajji sama da ɗaya. In kai zo aikin hajjin ka sau ɗaya ne, to nan ba majalisan ku ba ne. Kuma duk girmanka, duk mutuncinka, in ka zo wajen da a maka wulaƙanci. Kaga wannan bai dace ba, alfahari ne. Abin da ake ji ma wannan kare ya aikin haji kawai yayi hajijiya. Ya je aikin haji don a ce shi Alhaji ne. Ba lada, yayi ba don Allah ba. Amma ka je aikin hajjin ka don Allah. In an ce maka Alhaji wane, ya rage mu wanda ya faɗi. In ma ya kira ka da gayan sunanka, ya rage mushi. Amma don ka je aikin haji a kira ka da sunanka, ka ce kai baka san na je ba ne, ai sunana ya canzu. Wannan kuskure ne. Duk irin wayannan bai dace mutum ya aikata ba a matsayinsa na musulmi. Kai aikin haji don Allah. Wa ma umiru illa liya'budullah ko mukhlisina lahu din. Ba umurce mu ba face mu yi aiki don Allah. Duk abin da za ka yi don Allah, duk abin da za ka yi ba don Allah ba, ranar tashin alkiyama Allah subhanahu wataala zai danganta ka ga wa'inda ka yi don su. Kuma ba za su sakanta maka komai ba.
Kuma duk abin da kai don Allah shine wanzazze. Duk abin da kai ba don Allah ba, aikin banza ne. Allah ya sa mu dace. Mala ce sawawun ni'matal walad. Shin nima ne na Allah ya bashi na ɗa? Ka san da ga yana alfahari da 'ya'ya, ce kai an gaya maka ni ban da 'ya'ya ne, ga su nan na kira su ba ka gan su ba. In an masa abin da ba daidai ba ma, zai alfahari da 'ya'yansa zo su rama mushi. Wannan kuskure ne. A ka ɗauki da wani ni'ima ne da Allah subhanahu wataala ya baka, kuma jarabawa ne. In ka ba shi tarbiyya na gari, ka ci jarabawa. In baka ba shi tarbiyya na gari ba, baka ci jarabawan ba. Malaci au mal, awil mal, ko dukiya. Allah ba shi dukiya rinka alfahari. To an gaya maka ni kaman kai ne, ko abin hawa bani da shi. Kuma duka mafiya yawan mutane ka suna wannan alfaharin. Ko kaya sa mai tsada ga yana tafiya na dan buɗe kirjinsa. Ana iya samu wani inda ya sahu babu shimfiɗi a gurin. To idan ya zo sai ya kalli tufafin da ya sa ya kalli ƙasa. Shi gwanda ya haƙura ma ya rasa wasu rako'i na sallah saboda kar ya ɓata rigan shi a ƙasa. Allahn da ya baka rigan ba za ka iya haƙuri rigan ma su sujjada ma Allah ba. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, kuma in kana bin halayen ma yau da ka ga haka. Da ga wajen zama ne ba. Wani an ba shi wajen zama ne ce bari ya zama wannan wajen zaman ba. Wani an ba shi wani abincin ba ya ci ba ne, a shi matsayinsa ya fi ƙarfin wannan abincin ne. Alhali manzon Allah sallam bai taɓa yaba ta abinci ba ko sau ɗaya. Manzon Allah in yana buƙata abinci ya ci, in ba ya buƙata manzon Allah bare ci ba, amma manzon Allah ba ya taɓa yaba ta abinci. A yau ba za a iya samun mutumin da ya ce alfahari shi bayi cin ma abinci ba nama. A wani shekara ana tafsiri wa mata, muna kawo yanayin da aka shiga ciki, a ce ku mata ku yi haƙuri, abu ya riga da ya canza, an saba kawo miki abinci da nama, in an kawo ba nama ki yi haƙuri. Sai buɗan baki wata mata ta ce, malam abinci ba nama zai tafi. Ba san duniya ba. E, ba san duniya ba, ko ta sani tana ji a labari. Tana ji a labari. Muke taɗi da take ce mun, malam mai ɗin janareton gidansu a lokacin janareton suke da shi, sola ma bai wadatu sosai ba. Take cewa mai ɗin janareton gidansu ba da san ma ya yake saya ba. A sai dai kawai idan mai ya kusan karewa dama akwai wanda shi kawai an wakilta shi ya zo ya duba mai ɗin ne kawai ya je ya so ya sa. Babban janareton mai gas babu ruwanta. To kaga ita idan an ce mata ta ci abinci ba nama, ta ce a da ci abinci ba nama saboda me? Saboda ta ɗauki kanta wani matsayi na daban. Amma ta mance ma akwai wanda wallahi da ka iya samu akwai wanda tun safe tun da ya ci abinci sau ɗaya wallahi bai sake ci ba har yanzu, za ka iya samu a Najeriya nan. Wallahi da iya samu. Ko kuna gaba da a samu ba? Da a samu, amma ita ta manta. Saboda mai tana cikin jin daɗi. To a matsayinka na musulmi ba san ka kasance haka. In kana cikin jin daɗi da walwala, Allah ne baka, jarabawa ne. Ka duba ƴan uwanka na kusa, shaƙiƙai ne, lu'abbai ne, lu'ummai ne, ka taimaka musu. Masu irin wayannan alfahari mara ga ƴan uwansu ma ba cikin jin daɗi. Ba jin daɗi. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ranar alkiyama kana da arziki, ɗan uwanka yana cikin wahala, ka ƙi ka taimaka mushi, sai Allah ya tambaye ka. Sai Allah ya tambaye ka, yana da haƙƙi a cikin dukiyanka, dole ka bashi. In ya shiga damuwa ka ji kaman kai ka shiga damuwan. Amma wai dan kana da kuɗi kana ganin wani wayanka ne, ai saboda ka yi karatu ne sai za ka samu babban aiki. To akwai wanda ya fi ka karatu amma bai samu babban aikin ba.
Gwamnan jihar Nasarawa farfeso ne? Ai ba farfeso ba ne AA Sule ko? Amma farfesa nawa a university ba su kai shi ba? Ko babu? Allah ne ya ga dama. Akwai farfesan da yana nan a cikin jami'o'inmu guda biyun nan, da ga bai taɓa ganin miliyan 100 ba. Amma ga gwamna, in ka ce ya ga biliyon 100 ma, kar ka yi musu. Waye azurta shi? Allah. Kai kuma waye barka matsayinka? Allah. Shi wanda yake da wannan matsayin, abin da yake kansa shine ya duba ya ga talakawa su waye wanda ya dace ya taimaka musu. Ina ba da mun fahimta. Yanzu mu duba mu ga masallacin da muka je muka buɗe na, abin da ya mun sha'awa shine wanda ya gina masallacin, tun daga ƙarfe 9 an fara ɗiban ruwa, mutanen anguwa sun fara ɗiban ruwa har ƙarfe 6, kyauta kyauta. Babu wani mai ce maka ukun zo ka ɗibi ruwa ka tafi. Kaga wannan, in ban da Allah, ba wanda ya san yawan ladan da zai samu, ba wanda ya san yawan ladan da zai samu. Karuwa ta ba shayar da kare ne, Allah ya ba ta aljanna. Amma ina wanda ya shayar da mai imani kuma? Ina wanda ya shayar da mutum ko da mara imani ne? Ai shi ya fi dacewa in yayi don Allah, Allah ya ba shi aljanna. To amma mu da dama ba mu la'akari irin wannan, sai dai muna alfahari. Kaga wani ma ya fi son a ce ya fi kowa sa kaya mai tsada, kai ya fi son ya ga wani ma da ɓarkakken kaya, ya fi son masu ya riga ta tsufa jikinsa ya ba mu wani, wai a matsayinsa na musulmi. Alhali Allah subhanahu wataala ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku samu aljanna ba sai kun ciye da dukiyar da kuka fi so, sai kun ciye da dukiyar da kuke so. Allah ce wa ma tunfiqu min khairin ya'lamuhumullah. Duk dukiyar da kuka ciyar, komin kashin sa, Allah subhanahu wataala ya sani. In ka yi don shi, Allah ya sani. Kuma har ka yi kyauta wa mutum ma, riganka da za a iya gane cewa kai ka bashi, riganka da za a iya gane cewa ai ka ba mu wani su ɗin riga ne, kuma kai kana jin daɗi. Rayuwar musulmi a yau, maimakon kana da hali ka saya masa tufafi yadi, ka in kuɗin ɗinkin 5,000 ne, ka ciro 10,000 ka bashi, ba wanda ya sani, daga kai sai Allah. Allah sai ya baka abin da kake nema, shine aljanna. Shi wannan sahabi da aka saukar da wannan aya, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, a garin Madina ba wanda ya kai shi arzikin gona na dabino mai daɗi. Ruwan gonan yana da daɗi, kai manzon Allah ma yakan shiga wannan gonan ya ci dabino ya sha ruwan. Amma da aka saukar da wannan aya, da shi da matarsa suna cikin gonan, ya ce mu fita, mu fita. Ya zo ya samu manzon Allah sai ya ce ya Rasulallah, Allah ya saukar da lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Dukiyar da na fi so gaba ɗaya a duniya ta ce gonan Bairuha, na ba da ita don Allah da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah da ya ga ƴan uwan suna buƙata, manzon Allah ya ce je ka raba ma ƴan uwanka. Kaga me ake gwada mana? In taimako da ka fara duba ƴan uwanka wani hali suke ji, kar ka zama inuwan giginya, na nesa ka sha daɗi, amma na kusa kan na shan wahala. Kuma wannan shine halinmu, musamman 'yan siyasan cikinmu. Yin abu don Allah ya yi ƙaranci. A mu fara duba 'yan uwanmu a masallaci da kuna sallah da wani kaka baya da tufafi mai kyau, kana da halin da zaka saya masa sabo, saya masa. Baka da halin da zaka saya masa sabo, ba shi abin da ya sawwaka maka. Kar ka bashi wanda yana sawa ɗaya, sawa na bita yage, kai ma kana jira ne ka jefar da ita a bola. Wannan kuskure ne. Allah ya sa mu dace. Malaci awi da ilm, ko kuma ka rinka alfahari da ilimi, kana gwada kowa jahili ne, kai ne mai ilimi. Kuskure ne. Duk malamin da yake alfahari da iliminsa, to sai ilimin ya kasance mara albarka. Ga ilimin yana da shaman, baya aiki da ilimin, a ilimi ya zama mara albarka. Kana ganin kowa jahili ne, kai kaɗai ne mai ilimi, a wannan ba za ka kai labari ba. Kana ganin kowa bai sani ba, kai ne ka sani. A yi maka gyara ba za ka karɓi gyara ba. Kai kana ganin kai limami ne, kai kana ganin kai mai wa'azi ne, kana ga ka bi kowa.
To duk mutumin da ya ɗauka ma kansa haka a matsayinsa na wanda yake ganin yana da ilimi, to iliminsa ba dai albarka ba, sai Allah ya cire albarka. Allah ne mai sanya albarka a kome, sai Allah ya cire albarka saboda mai kayi alfahari, ka gwada ka isa, ba wanda kuma ya isa sai Allah. Malam Salisu sai yake cewa awil jah, ko kuma matsayi, kana alfahari da matsayinka, sai ai mu zuriyanmu daga gwamna sai minista, ai mu zuriyarmu babu talaka. Na ji wani yana alfahari yana cewa shi ya fito daga zuriya ne masu kuɗi, amma ya manta duk a zuriyarsa ba babu wanda aka haife shi da kuɗi. Ya zo duniya ne ba komai, kuma zai koma ba komai, kuma ƙarya ne a ce akwai zuriyan da babu talaka, sai dan ƙaramin zuriya. Babu zuriyan da babu talaka. Ko zuriyan wanda ya fi kowa arziki ana ganin a Afirka, zuriyarsa akwai talaka. Allah ne mai azurtawa, ba mutum ba ne. Shi kuma Allah yana azurta wanda ya ga dama ne, ba wanda na ga dama ba wanda ka ga dama ba. Da ka iya samun a zuriya kakan masu arziki da sai ka samu akwai wanda kuma talaka ne fujuk. An yi, an yi, an yi, an yi arzikin, an kulla shi ya tsinka, an kulla shi ya tsinke, har an gaji an haƙura cewa ku haƙura da wannan, kawai a bashi na abinci. Ko ba samun haka? Daga kana da arziki, ka kulla shi ya kunce, ka kulla shi ya tsinka, ka kulla ya tsinke, ka haƙura. Saboda waye mai azurtawa? Allah. Yanzu kuma ya sha. Allah ne yake azurta wanda ya ga dama ba tare da lissafi ba. Kai dai abin da ake buƙata, kana da arziki, taimaka ma wanda ya dace ka taimaka mishi. Wannan shi ne karantarwa addinin musulunci. Kar ka ji wai dan iya in azurtawa ne, Allah ne mai azurtawa, sai dai ka zo mai sababi in Allah ya kaddara zai yi arzikin. Allah ya sa mu dace. Malaci au quwwatil badin, ko kuma ka ringa alfahari da ƙarfin jiki. Ai akwai wanda yake alfahari da ƙarfin jiki, ya ce kai kana ga ka isa, dube ni ba da kyau. Ko akwai wanda aka gwada mana shi kafin a haife mu, dattijo ne ya manyanta yanzu, yana alfahari da ƙarfi. Shi a garinsu a lokacin da ake irin kokowa na jahiliyan nan, ba wanda ya taɓa ka da shi. Amma wanda dattijo ne ya gwada mai ce, kaga wancan da yake dogara da sanda kamar da ya faɗin nan, a garinsu ba wanda ya taɓa ka da shi. Da ya yi alfaharin ƙarfi, to yanzu ba. Da zai yi alfaharin cewa ba wanda ya isa, yanzu ba. Akwai wanda ya isa. Ina ba da mata sai yasa dukkanmu nan gajiyayyu ne. In kana ganin yanzu kana da ƙarfi, akwai lokacin da babu ƙarfi. A shekarun baya, a shekara 7 baya, ai karatun da nake ba na sa gilas. A yau ba, ina sa gilas. A shekarun baya ba furfura, amma yanzu ba akwai furfura. Ko a shekarun baya mu ne muke ce ma wasu baba, ko? Amma a yau ba muna ce baban, mu ma ana ce mana baba. Kaga me? Tun yadda mutum ya kai ga matsayinsa, akwai lokacin da daga ba wannan matsayin. Manzo Allah ce babu wani abin da Allah subhanahu wataala bai daga shi face wani lokaci ya sauke shi. Don haka duk wannan ana gwada mana mai muringa tunani. Allah ce fa atabiru ya ulil albab, ku ringa lura masu hankali. In kana ga kana da dukiya, kafin a haife ka wani yana da shi, yau babu. In kana ganin kana da mulki ne, kafin a haife ka wani ya hau, in ba an baka labarin ya ba baka sani ba. Yanzu wani bai san farkon gwamnan Nasarawa State ba, ko yayi ya tafi abun shi. Shi ma wannan wanda yanzu yake kai din, wata rana ka ji an ce ba shi ba ne, wani ne. Ko da ma misali a ce ba tenuwa, ba shekarar gwamnati, wallahi akwai ranar da a ce ba shi ba ne, wani ne. To haka duk matsayin da mutum ya samu, Ya tuna akwai lokacin da zai bar matsayin, yayi abin da ya dace. In dukiya ne, da ka iya wayan gari ka mutu ka bar dukiyan, ko kuma kana rayin dukiyan ya ƙare. Malai ke cewa an ma ashbaha zalika, ko abin da ya kama da haka. Almuhim, malai ya ce ai an ya tamadda al-insani bima an'ama Allahu alaihi fakar. Abin da ake nufi shine mutum abin da Allah ya masa na ni'ima ya rinka alfahari wa ulu ala nas, ya gwada ya bi kowa. Wa amma tahaddusu bi ni'matillahi ala wajhi izhari ni'matillahi ala al-abd, amma Allah ya maka ni'ima ka gwada, ka sa kaya mai kyau, iyalanka sa kaya mai kyau, ka ci mai kyau, iyalanka su ci. Malai ce wannan yana da kyau. Malai ce ma tawaddu'i, amma da kankar da kai, fa inna hadha la ba'sa bihi, haka babu laifi. Li qaulillahi ta'ala, don faɗin Allah maɗaukaki, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Ni'iman da Allah subhanahu wata'ala ya maka ka gwada. Allah ya maka ni'ima ka ce alhamdulillah, Allah ya mun ni'ima kaza, alhamdulillah. Wannan Allah subhanahu wata'ala at-tahaddusu bi ni'matillahi shukuru. Allah ya maka ni'ima ka gwada wannan ni'iman, gode ma Allah ne, amma ba tare da alfahari ba, ba tare da jiji da kai ba, ba tare da kwada ka isa ba. Ballantana kuma ka tsare ki kaga ka ce ai mu ne Ahlus sunna. Ballantana kuma ka gado wani ka ce shine dan bid'a. Wannan kuskure ne. Ce mu muna kan manhajin Ahlus sunna, kuma mu muna bin hanyar Ahlus sunna. Ballantana kuma ka gwada wani ka ce a wannan dan bid'a ne. Ka kai alfahari, ka yi alfahari da kanka, kai na gari ne, kuma ka walakanta wani. Kuma dukkan wa'innan guda biyun ba ɗabi'un bayin Allah ba ne na gari. A ɗabi'un bayin Allah na gari shine mai ƙanƙan da kai zuwa ga Allah subhanahu wataala, ba su ga da sun bi kowa. Mu duba mu ga Sayyidina Umar, Allah shi ƙara masa yadda, babban sahabin manzon Allah sallallahu, ya riƙe kalifan musulmin duniya baki ɗaya. Amma Sayyidina Umar yakan zaga cikin dare ya ji waye bai ci abinci ba a gidansa. Sai na Umar ya je baitul mali ya ɗauko hatsi a bayansa, ya zo ya yi sallama ya ajiye masa. Ba a iya gane waye mai wannan ba sai wanda ya zo wanka masa Sayyidina Umar bayan ya rasu. A matsayinsa ba na shugaban musulmin duniya baki ɗaya, amma baya alfahari. To ina garin ina ga kai wani da gaba bayi da kowa, bayi da komai sai alfahari. Talaka ne fujuk sai alfahari. Don haka alfahari ba sifofin bayin Allah na gari ba ne. Mala ya ce li qaulihi ta'ala, don faɗin Allah maɗaukaki, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Amma ni'iman da Allah subhanahu wataala ya maka ka faɗi, wannan ba alfahari ba ne, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗi. Sannan mala ya ce wali qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, da faɗin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ce ana sayyidu waladi adam yawmal qiyamati wala fahara. Ni ne shugaban ƴaƴan Annabi Adamu ranar alkiyama, ba alfahari ba, a Allah ne ya bani wani ni'imar na faɗa. Ina ba da mun fahimta, manzo Allah shi ne shugaban ƴaƴan annabi Adam gaba ɗaya. Kaga wannan ba alfahari ba ne. Kai ma dan Allah ya maka wani baiwa ka faɗi, ba alfahari ba ne. Kamar yadda ɗaya daga cikin ƴar babban malamin mun na gani wancan satin a social media ko ta samu second class offer a engineering a jami'ar Ahmadu Bello University ta Zaria, ABU kenan. Yar waye? Na tsamo za cikin sun gani yar Ashen Muhammad Nasiruddin Albani ko ai a Sheikh abin Muhammad Awwal Adam Albani na Zaria, ta samu second class offer. Kaga wannan me? Kaga wannan ba alfahari ba ne, a wannan godewa ne maniman Allah. Amma ka fito kana alfahari kace ai ni ban taba samun carry over ba, tun da nake ma ban taba samun carry over, carry over sai ka ce su wane? A wannan kai alfahari. Amma ka samu first class over, second class over, kaga matsayi ne wanda ake nema. In mutum ya BSc ko na abu nasa, matsayi ne wanda ake so, amma sai ka faɗa ba matsayin alfahari ba, to wannan babu laifi. Ina fatan mun fahimta. Na'am. Wannan shine hadisi na ƙarshe a cikin babin.
Hadisi ne guda ɗaya ko? Na'am. A hadisi na biyu kai, akwai hadisi na biyu wanda shine hadisi na 1590. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, an karɓo hadisi daga gurin Abu Hurairah, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzo Allah tsamin ci Allah tabbata a gare shi ya ce, idza qala rajulu halakan nas, in mutum ya ce mutane sun halaka, wa halakum, shi ya halakar da su. A babi na alfahari ka ce ai mutane yanzu halakakku ne. Kaga ana sa mutane, wani yana ji da zafin kai din shi, shi yana ganin kowa ba daidai yake ba sai shi. Kaga wannan shi ya halakar da su, amma mutane ba su halaka ba. Duk yanda kai, akwai wanda suke kan daidai, akwai wanda suke kan me bata. Wannan mutum in ya faɗi a babi na alfahari, amma ka ce yanzu mutane gaskiya mafiya yawan mutane sun ɗaya mauce, mafiya yawan mutane suna abin da ba daidai ba a babi na wa'azi, wannan ba haramun ba ne. Amma a babi na alfahari ka ce ai mutane yan bidiya ne, kaga yana gwada me shine na gari, a wannan shine bidiyantar da su, ba yan bidiya ba ne. Ko kuma ya ce mutane halakakku ne, a shine ya halakar da su. In ya faɗa a matsayin alfahari, haramun ne. Mala ya ce rawahu Muslim, Muslim ya rawaito a riwayatul mashhura alakahum alakuhum bi raf'il kafin, da rufu'a makafun, waruya bi nasbiha, arawaito kuma da ya mata fata. Wa hadha nahyu liman qala zalika ajaban bi nafsihi, an hana ne ga wanda yake gwada ya isa karan kanshi, wata sugurar linnasu, sannan yana kankan da mutane, wartifan alayhin, sannan yana gwada musu yana sama da su. Fa haza muharramun, mala ya ce wannan haramun ne. Wa amma man qalaha lima yara fi nasi min naqas fi amri dini, amma mutumin da ya faɗa yana ganin mutane yanzu addinin su sun kankantar da addinin su, ko addinin su ya tawaya, mala ya ce wa qalaha tahazzunan alaihim, ya faɗa don yana gwada damuwa ga halin da mutane suke ciki, wa ala din, damuwa da halin addini da yake ciki. Kamar yanzu yadda ake fama da mutane su taimaki addini sun yi karanci, daga sai yan kaɗan daga cikin al'umma, daga kowa damuwansa iyalansa, har mutane ma sun manta yaya addini ya kwana, yaya addini ya tashi. Wallahi mu gode ma Allah mu nan garin, daga mutane suna iya bakin ƙoƙari wajen taimakon addini. Wallahi mu gode ma Allah nan garin kan alhamdulillah. Amma wasu guraren idan ka je, wallahi da ka ga taimakon addini ya karanci. Daga masallaci ne na juma'a ma da ka iya ganin ba kafet, da ka iya ganin taburma ne tsofaffi. Amma yanzu mu duba mu ga kwana-kwanan da aka samu na wannan kafet ɗin. Da ga masallaci alhamdulillah masu kuɗi a garin nan suna iya bakin ƙoƙari wajen taimakon addini. Amma wasu guraren da aka ga a'a, masu kuɗi ba damuwansu ba ne wannan. To sai ka faɗi wannan domin damuwan da addini ya shiga, da mutane suna ƙin taimakon addini, to wannan ba haramun ba ne. Malai ce fala ba asabi, babu laifi. Haka za fassarahu ulama, haka malamai suka fassara, wa fassaluhu, sannan suka yi bayanin sa daki daki, wa mimman qalahu min al-a'immati al-a'lam, da kuma maganganun manya-manyan malaman nan, bijimayan malaman nan, irin su Malik bin Anas, Imamu Malik kenan, Imamu Darul Hijra, da Imamu al-Khattabi, da Imamu al-Humaidi, wa akharun, da wasunsu. Malai ce wa qad awdahtu fi kitab al-Azkar. Malai ce na yi bayani daki daki a cikin kitab al-Azkar. Wannan mai wannan littafi, Imamu yana da littafi al-Azkar, littafi ne mai kyau, zikiri da ya tabbata a karantarwar manzon Allah sassala, kamar yadda ya yi littafi ma na ladabi riƙe alkur'ani.
Ko sunan littafin At-Tibyan fi adabi hamalatul Qur'an, gamsasshen bayani, ƙosassan bayani, cikakken bayani game da ladabin riƙe Alkur'ani. Akwai ladaban da riƙe Alkur'ani ba yanda ka ga dama ba. Akwai zama na karatun Alkur'ani. Duka ya kawo hadisai ingantattu. Kawai alimahu ne man alima, wanda ya sani ya sani, wa jahilahu man jahila, wanda kuma bai sani ba bai sani ba, sai ya tambaya a faɗa mushi. Wannan shine hadisi na ƙarshe a cikin wannan babi. In akwai sauran lokaci, akwai sauran lokaci, akwai sauran lokaci. Na'am. Na'am. Sai babi na canja mana solan nan. Wanda ya san kasan solan nan kawai canza zuwa kunna invite nan. Na'am. Babi na 280. Babi na 280, babu tahrimul hijran bainal muslimina fawqa thalathati ayyamin illa li bid'atin fil mahjur aw tuzahir bi fisqin aw nahwi zalik. Babin da malam zai karantar da mu, babin da malam zai karantar da mu, an yi hani, ai haramun ne mutum musulmi ya ƙaurace ma ɗan uwansa sama da kwana 3, sai dai idan wani bidi'a ne yake aikatawa. To yanzu ba zai ƙaurace masa haka kawai ba da dan yaƙi jininsa, a sai dan bidi'an da yake aikatawa, lokacin da yake aikata bidi'a sai ya ƙaurace mushi. Mala ya ce autu zahiran bi fiskin, ko kuma yana bayyana fasikanci, yana bayyana fasikanci, ko neme nemen mata, ko shashayen giya, ko abubuwan da ba su dace ba. Mala ya ce auna hawi zalika, ko kwatankwacin haka. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, innamal mu'minuna ikhwatun, mu'mina ƴan uwan juna ne. Fa aslihu baina akhawaykum, ku rinka gyara tsakanin ƴan uwantakun. Kar a rinka samun damuwa tsakanin musulmi. In an samu damuwa, a yi ƙoƙari a warware matsalan. Kar matsalan ya kai a ce ba a magana. Kar matsalan ya kai ba a magana. A wani ayan Allah subhanahu wataala ya ce, wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Kar ku yi taimakekeniya wajen saban Allah da wuce iyaka. Duk da dan uwanka musulmi ne, amma kaga yana saban Allah, to kar ka taimaka masa wajen saban Allah, kai masa nasiha. Hadisi na farko, wannan shine hadisi na 1591. Wa an Anas radiyallahu ta'ala anhu qala, an karbo hadisi daga gurin Anas dan Malik, Allah shi kara masa yadda ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsaya mici Allah tabbata gare shi ya ce, la taqatu, kar ku rinka yanke alaka tsakanin junanku musulmai. Wala tadabaru, kar ku rinka juya baya ma junanku. Wala tabagadu, kar ku rinka kin junanku. Wala tahasadu, kar ku rinka yin hasada ma junanku. Wa kunu ibadallahi ikhwana. Musulmai ƴan uwanku su kasance musulmai, bayin Allah su kasance ƴan uwanku. Manzo Allah ce, wala hilil muslimin, bai halarsa ga musulmi ba, an yi hajura a hawa fawqa thalasin, ya ƙaurace ma ɗan uwansa sama da kwana 3. Muttafaqun alaihi. Bukhari da Muslim sun haɗu akan inganci wannan hadisi. Wannan hadisi yana karantar da mu me haramun ne mutum ya ƙaurace ma ɗan uwansa sama da kwana 3. Kun samu damuwa, ku yi ƙoƙari ku sasanta tsakaninku.
In ya gagara, a samu dattijai a masallaci ko a anguwa a sasanta tsakani, kar wani ya riƙe wani a rai, kar wani ya ƙulle wani a zuciyansa. Wannan shine ukuwa islamiyya. In ya faɗa maka abin da bai dace ba, bayan ya gama faɗin, ka same shi wani lokaci ka ce, wane, maganar da kake faɗa mana nan da Allah ba da jin daɗi, ka bari. Ina ba tan fahimta, sai ya ƙi ya bari. Sai kai ƙaransa wajen manya su yi masa nasiha. Kai kuma ba zai hana ko kun haɗu ya ƙi maka magana ka ƙi masa magana ba. Ina ba ta mun fahimta. Amma da dama da ka ga mutum ne fa musulmi, suna sallah masallaci ɗaya, annabinsu ɗaya, alkur'aninsu ɗaya, amma kaga wai har wasu ma su iya gane cewa wane yana gaba da wani. Wannan ba ƙarfin kuskure ba ne. Me ya tsare maka? Kai yanzu baka da wani aiki sai da kai gaba da wani. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Sai hadisi na biyu a cikin babin, a hadisi na biyu a cikin babin shine hadisi na 1592. Wa ana Abi Ayyub radiyallahu ta'ala an ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, an karbo hadisi daga gurin Abu Ayyub al-Ansari, Allah shi kara masa yadda, ya ce la yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fawqa thalathati layali. Bai dacewa musulmi ya kaurace ma dan uwansa musulmi sama da kwana 3, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace yaltaqiyani, har ma su haɗu, wa yuradu a haza wa yuradu haza, wannan ya kauda kai ma wannan, wannan ya kauda kai ma wannan. Manzo Allah ce wa khairuhum alladhi yabda'u bis salam, mafi alkhairi a cikin su shine wanda ya fara yin sallama. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi ma Bukhari da Muslim sun haɗa kan inganci wannan hadisi. Sai hadisi na uku. Wa an Abi Ayyub radiyallahu ta'ala an karbo hadisi da gurin Abu Ayyub al-Ansari, Allah shi kara masa yadda, ya ce qala na'am. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala an karbo hadisi da gurin Abu Hurairah, Allah shi kara masa yadda, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsami ce Allah tabbata gare shi ya ce turadu a amalin kullu ithnain wal khamis, fi kulli ithnain wal khamis, ana bijiro da ayyukan bayi ma Allah a kowane ranar Litinin da Alhamis. Wa yaghfiru Allahu li kulli imri'in la yushrik billahi shay'a, Allah sai ya gafarta duk mutumin da baya hada Allah da kowa, illa imra'an kana bainahu wa bain akhihi sha'ana, sai dai mutumin da akwai rashin jituwa da ɗan uwansa. Sai Allah ya ce wa mala'iku, fa yaqul sai Allah ce tarakuha zaini hatta yastaliha, ku bari kar ku gaba, kara gaba, bara gabata mu wa'innan ba sai sun gyara tsakaninsu. Mu duba mu ga babban matsalar gaba a musulunci, da ɗan uwanka musulmi ka ci kana gaba. Ranar Alhamis da ranar Litinin, manzo Allah ya ce akan bijiro mu Allah da ayyukan bayi, sai Allah ya gafarta mu duk musulmin da baya da Allah da kowa, mu duk mutumin da baya da Allah da kowa. Wanda Allah ba zai gafarta mushi ba shi da wanda tsakaninsa da ɗan uwansa akwai rashin jituwa. Kun wannan ba ƙaramin matsala ba ne. A kai ka ji a ranka kuma ka yadda kai baka da abokin gaba. In ga kana ƙin mutum, to ba kana ƙin mutum a ƙashin gansa ba ne saboda yana saba ma Allah, yana barin saba Allah da ka ci kana son sa. Lokacin da yake aikata saban Allah, misali kana da aboki ne kawai sai ka zo wuce sai ka ga yana caca, sai ka turna fuska abinka, ka ji haushi, ka ki ka yi masa magana saboda yana caca. Amma da kuka haɗu da shi ba a gurin cacan ba, ka sake masa fuska. Ya tambaye ka, wane ya daga kuma ka turbuɗe mun fuska da ka ganna ka baka san caca Allah yana ba ne, to yanzu kana saban Allah kuma sake maka fuska. Kaga babu wani boyo boyo. Kaga yanzu ko babu kome me zai iya fahimtar cewa abin da ya sa ka gwada ɓace rai game da shi saboda yana saban Allah ne. Tunda ya bar wannan saban Allah, ka ji kana son sa fiye da wasu abubuwan da kake tare da su.
Amma ka ji ɗan uwanka yana saban Allah, ka ji a lokacin da yake saban Allah kana masa murmushi, kana ma jin daɗi. A wannan imaninka yayi tsatsa, ana buƙatar ka gyara imaninka. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito. Wa an Jabir radiyallahu ta'ala anhu qala, an karbo hadisi da gurin Jabir, Allah shi kara masa ya dace, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzo Allah sai miki Allah tabbata gare shi yana cewa inna shaytana qad ya isa an yu'badahu ay ya'budahu almusalluna fi jaziratil arab. Shaydan ya yanke tsammani a yankin Laraba ba da abauta masa ba, ba wani gunki. Manzo Allah biya kakkare gunkin. Lokacin da aka buɗe garin Makka, manzo Allah duk ya karya su, ba wani gunki. Shedan ya yanke tsammanin ba za a bauta masa ba, don bautan gunki ya bautan shedan ne. Sai manzo Allah ya ce walakin at-tarish minhu, sai dai abin da shedan bai yanke tsammani ba shine ya rinka da tsakaninku. Ya faɗa maka magana mara daɗi, shaidan ce kaman kai, a ya kamata ka gwada masa kai ma kai ne, kaman kai ku manya a gari a faɗa maka wannan magana, ce ka bar shi, ai ni mutum ya mun kayan kara dan masa kayan itace. Kaga duk wannan shedan ne yake zugawa. Ya faɗa maka maganar da bai dace ba, ka yi haƙuri. Lokacin da ka numfasa daga cewa ne maganar da ka faɗa min nan gaskiya ban ji daɗi ba, da Allah a bari. Ina ma musulman yau muna haka. A wani ba an faɗa masa ba ne, labari ma ya ji, ba bincike ba komai, da ya zo kawai an ce ai wani ya zazzage shi a majalisa, kawai yana haɗuwa da shi dai tankaɗe shi a ƙirji ce ni da naka mun haka. Kaga wannan kuskure ne. A je ya faɗa maka gaba da gaba, ya haƙuri, yi masa nasiha. Wanda ya fi ka an yi masa abin da ya fi wannan, ya yi haƙuri. An faje yaƙi ne, an tara ganima, amma sai wasu daga cikin munafukai a cikin ganiman da aka tara ɗin ba a ga wani abu ba. Sai wasu daga cikin munafukai suna cewa ba manzo Allah ba ne ko ya ɗauka ya amfani da shi. Allah ya saukar da ayat dimi dimin sa, wa ma kana lil nabiyyin an yagul wa man yaglu yati bima galla yawmal qiyamah. Bai taba dacewa ga wani annabi ba ma annabi Muhammadu ba ya ɓoye wani abin da ba nasa ba ko ya ci abin da ba nasa ba. To ku sani wa man yaglu, duk wanda ya ci abin da ba nasa ba, ya ati bima galla yawmal qiyamah. To in manzon Allah an yi masa haka, wanda ya bi kowa, to ashe dan ni an mun, ai sai in yi haƙuri ko? Ashe don kai an yi maka, sai ka yi haƙuri, ka yi bayani. Ga Sayyidina Umar yana huɗu ba ranar Juma'a. Sayyidina Umar ya sa kayan masu kyau, sai ce ku ji abin da shugabanni suke faɗa ku bi. Sai wani ya ce ba da mu je ba da mu bi. Sayyidina Umar ya tsaye da huɗu ba ya ce me ya faru? Sai ce ka sa kaya mai kyau, a ina ka same shi? Sai Sayyidina Umar ya kira ɗansa Abdullahi, sai ce Abdullahi masa bayani. Ya ce an je yaƙi kaza, an samu ganima, wannan rigan da kaga babana Umar ɗan Khattab ya sa, to ni ne aka bani wannan rigan, sai na bashi ya rinka sawa don ranar Juma'a. Sai ce kaji? Sai ce eh na ji. Sai ce yanzu zaka je zaka biya? Ce eh. Kai ma kaga wani limami ya sa wani takalmi mai tsada ko wani hula mai tsada, akan ka je kana yaɗa kana ce limaman nan fa yanzu ba sai a hankali. A sai ka zo ka tambaye ka ce liman, takalmin da ka samu ko hulan da ka samu yaya? Sai maka bayanin, ka gamsu shikenan. Kaga ya bi ka rinka me? Ka rinka hada fitina tsakanin al'umma. Allah ya samu dace. Sai hadisi na biyar. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala, an karɓa hadisi da gurin Abu Hurairah, Allah shi kara masa yadda, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsaya mici Allah tabbata gare shi ce la yahilu lil muslimin, baya lasa ga wani musulmi, ay yahjura haw fawqa thalasin, ya kaurace ma dan uwansa sama da kwana 3. Wa man hajara fawqa thalasatin, Duk wanda ya kaurace ma dan uwansa sama da kwana 3, fa mata, sai ya mutu, manzo Allah ce dakhala nar, zai shiga wuta. Ka kaurace ma dan uwanka, zai maka magana ka ki amsawa ko saboda ya bata maka rai, to in ka mutu baka masa magana, manzo Allah ce zaka shiga wuta. Kaga wannan ba ƙaramin asara ba ne. Kuma manzo Allah maganar da ya faɗi gaskiya ne, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wannan hadisi kuma hadisi na ingantacce. Malai ce rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito bi isnadin ala shar'il Bukhari, da isnadi kuma a sharadin Imam al-Bukhari, a sharadin yanda Imam al-Bukhari yake inganta hadisi. Sai hadisi na shida, wa ana Abi Harashin Hadra bin Abi Hadir al-Aslami wa yaqal as-Sulami as-sahabi radiyallahu ta'ala anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ji manzo Allah cewa man hajara akahu sanatan, duk wanda ya kaurace ma dan uwansa shekara guda bayi masa magana, manzo Allah ya ce fa huwa kasaf'i dima'i, kaman ya zubar da jininsa, laifinsa kaman ya kashe shi. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi bi isnadin sahihin, da isnadi ingantacce. Mu duba mu ga, a ce ka kaurace ma dan uwanka shekara, ka ce kai tsakaninka da shi ba za ka yi masa magana ba ma har abada. Yanzu na ne yana nan ya fi shekara 2 ba bai magana ma dan uwan shi. Kai ba ma ba zai kansa ba, dai wasiya ma ƴaƴansa ya ce duk wanda ya sake masa magana ko bayan bani raye ban yafe mishi ba. Wannan wasiyatu ja'ira kenan, ba za a yi amfani da wannan wasiya ba, ka ci gaba da masa magana, wasiya ne ja'ira. La data li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, ba biyayya ma abin halitta don a saba wa Allah mahalicci. Sai hadisi na ƙarshe, ko shi hadisi na ƙarshe, wa ana bi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, an gaba hadisi da gurin Abdurrahman bin Sakrin, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce annar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce la hila lil mu'minin, baya halasta ga wani mumini an yi hajura mu'minan, ya kaurace wa mumini dan uwansa fauka talasin, sama da kwana 3. Fa in marar bihi talasin, in kwana 3 ya wuce, falaki ya sai ya haɗu da shi, wali sallim alayhi, masallama. Fa in radda alayhi salam, in ya mayar masa da sallaman, faqad isharaka fil ajr, manzo Allah ce sun yi tarayya cikin lada. Amma mu duba mu ga a yau ba musulmi ne dan uwanka, da ka masallama ya ce barka dai, shi kuma ya zo ba da masallama ɓoye, saboda me yasa kungiyan ku ba ɗaya ba? Ko saboda kungiyan ku ba ɗaya ba, shi duk wanda baya ƙarƙashin kungiyarsa ba musulmi ba ne, shi duk wanda bai yarda da malaminsa ba, shi musulunsa sa akwai alamar tambaya. Ai wannan kuskure ne, babban kuskure ne. Manzo Allah bai ce yana daga cikin alaman tashi alkiyama ya kusa shine mutum ba zai yi sallama ba sai ma wanda ya sani, sai ma wanda ya sani. Kai ba fa ma sallama ba, wallahi akwai guraren da kamar irin Bauchi, kamar irin Gombe, kamar irin Jos, kai akwai, ni na sani akwai malaman da suke wasiyan cewa in ka je gari ma in baka ga masallaci mai fenti kaza ba, kar ka yi sallah masallacin, saboda masallacin ya gwada na ƙungiya kaza kenan. Yaushe al'umma muka rarrabu da haka? A ka yadda da mutum musulmi ne mai bin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi, ko yana kungiyanka ko bai kungiyanka, dan uwanka ne musulmi, dan uwanka ne musulmi. Yana aikata bidiya, yi masa nasiha. Bidiyansa ya kai shi ga kafirci, a'a, ba da bi sallah ba. Amma bidiyansa da bai kai shi ga kafirci ba, za a iya bin sa sallah idan babu wani wanda yake aikata irin wannan bidiyan. Ina ba ta mun fahimta. Amma bidiyansa ya kai shi ga kafirci, a'a. Misali ka ga boka, limami ne amman boka, da ka bi sallah? Saboda shi karan kansa ma ba musulmi ba ne, kafiri ne.
Ko ba haka ba ne? Shi ma karan kansa kafiri ne. Boka ka ai kafiri ne, ko wani musulmi ya san wannan. To sai kaga wani boka ne yana bugun ƙasa, yana cewa an da ka yi tafiya gobe kar ka yi, yana gwada ya san gaibu, ya san abin da gobe zai faru. Wane ne san gaibi? Allah. Qul la ya'lamu man fis samawati wa man fil ardi gaiba illa Allah. To shi yanzu ya ce abin da Allah ya sani shi ma ya sani, ya zama mushriki. Kaga ba za ka bi shi me ba, ba za ka bi sallah ba. In ka bi sallah baka da sallah. Amma duk wanda bidiyansa bai shiga kai shiga kafirci ba, in akwai wanda baya aikata bidiyan to ya fi dacewa ka bi shi. Amma dan ka bi wanda bidiyansa bai kai shiga kafirci ba fa, mutane su ji, wanda bidiyansa bai kai shiga kafirci ba, amma yana gani akwai wani annabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana gani akwai wani mai sako ma bayan na annabi, wannan bidiyansa ya kai shi kafirci, ba za ka bi shi ba. Yana ganin manzon Allah ya ɗauki siffan Allah, manzon Allah bai rasu ba, a ba za ka bi sallah ba, saboda Allah ne wanda baya mutuwa, manzon Allah kan me ya rasu. Wa ma Muhammadin illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalibu ala aqibai falan yadurra Allah shay'an wa sayajzi Allahu shakirin innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Tun manzon Allah na raye Allah ya tabbatar da cewa zai mutu, zai rasu. Kaga me? Sai wani yana ganin manzon Allah ma ba zai mutu ba, bai ma mutu ba. Kaga me? Wannan ya ɗauki siffan Allah ne ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba za ka bi sallah ba. Ina ba da mun fahimta. Allah ya sa mu dace. Sai manzo Allah ya mici Allah tabbata gare shi ya ce wa in lam yarid alai, amma in bai mayar masa ba, wa qad ba bi ism, to laifin ya koma kan shi. Wa kharajal muslimu min al hijra, sannan shi wannan musulmin da ya masallama din shi ya fita daga cikin wanda suka kaurace ma dan uwansa musulmi. Shi wanda bai mayar masa da sallaman ba, to yanzu shine kuma laifi yake kansa. Malace rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi bi isnadin hasanin, da isnadi mai kyau. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce idza kana al hijratu lillahi ta'ala wa laysa min hadha bi shay. Amma an ka kaurace masa dan Allah ne, mai yawan sabon Allah ne, sai ka kaurace mushi. A wannan ba kaurace wannan shari'a yana ba ne. Ina fatan mun fahimta. Amma ka kawai ka kaurace ma dan uwanka baka masa magana, wannan haramun ne a matsayinka na musulmi, haramun ne a karantarwar addinin musulunci. Allah ya sa mu dace. Wannan shine hadisi na ƙarshe a cikin wannan babi. Kafin tambaya, kamar yadda ƴan uwa suka sani, mun fuskanci Ramadana, wanda insha Allah wannan karatu namu na Juma'a da muke yi sai in Allah ya kai mu bayan Ramadana. Saboda Ramadana, kamar yadda muka sani, wata ne na Alkur'ani. Yawanci a gurare da dama ana yin tafsiri domin wata ne mai na Alkur'ani, domin a watan ne ma aka saukar da mai Alkur'ani. Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, ko hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Na'am, me kake cewa?
Malam, daga wannan mai gane da ƙasar nan suna cewa yana faɗin la ilaha illallah.
E, wai kaman idan mutum boka ne amma yana faɗin la ilaha illa ya da ya ce masa kafiri, to la ilaha illa ba ta warwarewa ne? Ai a zamanin manzon Allah ma akwai wanda suke cewa la ilaha illallah, amma Allah ya ce ba musulmai ba ne. Ko wa minan nasi man yaqulu amanna billahi, ko sun imani da Allah, sun yi mai la ilaha illallah Muhammadur rasulullah kenan, ko wa bil yawmil akhir, sun yi imani da ran lahira. Sai Allah ya ce me? Ko ƙara samu ji. Wa ma hum bi mu'min, Allah ce ba masu imani ba ne. Ko kaga me? Ashe imani yana iya warwarewa, kamar yadda in kai alwala sai kai bayan gida, alwalan ya warware, sai ka je ka yi tsarki ka sake wani alwalan, ko? To imani ma yana warware. Duk littattafan nan akwai babin da aka yi na ridda. Wa yake ridda? Musulmi, ko? Zai faɗi wani magana da wanda zai fita a musulunci, zai aikata wani aiki ne wanda zai fita a musulunci. Yanzu inda musulmi ne ce sallan isha'i ba wajibi ne, ce masa kai ka san abin da kake faɗi kuwa? A karantar da shi, a masa bayani, ya ce shi ba sallar isha'i ba wajibi ba ne, to yusta ta musu salasati ayyamin, da a ba shi da mai kwana ya mai ya tuba kwana ko in yaƙi. In akwai gwamnatin musulunci wanda ake shara da Alkur'ani, alƙali dai ya samu masa hukuncin kisa, ba da bin da shi a makabartar musulmi ba, saboda bai yabar musulunci. Ina ba da mun fahimta. A'a, mutum yana ce la ilaha illallah, zai iya faɗin abin da zai warware la ilaha illallah.
Ai na buga mana misali akan boka, dukkan musulmi ya yarda boka dai ba musulmi ba ne. Wanda yake bokanci ba musulmi ne. To idan yana ce la ilaha illallah, yanzu la ilaha illallah sai dan ban da shi. Ai akwai da ba musulmi ba ne ma yana ce la ilaha illallah. Ko kai baka taba jin wani kafirin da ka je sayan kaya wajen zai la ilaha illallah ko babu? Amma ya shiga musulunci saboda la ilaha illallah bai shiga har cikin zuciyarsa ba, yana aikata abin da yake wargaza la ilaha illallah. Ai da ni da kai da mu yadda cewa yanzu wanda yake ce la ilaha illallah amma ya ce wani malami ma Allah ne, la ilaha illallah sai masa amfani? Wanda yake ce la ilaha illallah ya ce shi ma Allah ne, la ilaha illallah sai masa amfani? Ba sai masa amfani ba. Ai bayan wannan aya ma a zamani mai tsada, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu munafukai zolayen sahabbai kawai suka yi. Sahabin ya ce sai na je na faɗa wa manzon Allah. Kafin ya je ya faɗa, Allah ya saukar da ayan wala in sa'altahum ko inna ma kunna nahudu wa nal'ab. Sai Allah ya ce me? Abillahi wa ayati wa rasulihi kuntum tastazi'un. Sai Allah ya ce me? La ta'tazuru. Me Allah ya ce? Qad kafartum ba'da me? Kaga shi ana kafircewa bayan imani. Sai Allah ya ce me? Inna afu an ta'ifatin minhum nu'azib ta'ifatin minhum ko? Allah ya ce kar kafartum, sun kafirce ba da imanikum. Allah ya ce sun kafirce bayan sun yi imani. Kaga ashe mai cin yana ce la ilaha illallah zai iya faɗin abin da zai fitar ga musulunci. Allah ya samu dace. Da dama da dama an yaudare mu da haka. Ya ce suna kafirta bai ce la abu mu ba mu kafirta bai ce la ilaha illallah ba. A'a, mu mutum ne muka ce wanda ya aikata abin da kafirci ne ya bar musulunci, ko ba mu kama suna ba. Wanda ya kama suna ba karantarwar annabi ba ne. Ina fata mai kame da ba mu ce wani boka ba ne. Balantana wani ya ce ai malam ya ce wani boka ne, ni ban faɗi ba. Ina fata mu dai mun ce boka kafiri ne. Allah ya sa mu dace. Ina me kake cewa? Kai ne na ƙarshe saboda lokaci. Na'am. Amsawa. Amsawa. Eh. Wai ya ce mutane ne ka musallama ba za su amsa ba. Shin ya halasta ka ci gabar musallama? Ya halasta in kai musallama mala'iku za su mayar maka su kuma za su la'ane su. Mala'iku za su la'ane su. Ya halasta mutum ka yi masallama ya ƙi amsa. Duk lokacin da ka zo ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Manzo Allah ce hal adullukum ala shay'in idza fa'altumu tahabbtu. Sai manzo Allah ce me? Famshu salamu bainakum, rinka yara sallama tsakaninku. Wallahi inda yau da ka zo ka musallama su amsa, gobe ka zo, jibi ka zo, to kunya zai lulluɓe su sai sun amsa. Saboda Allah ne da ya sa soyayya a tsakani. Haka manzon Allah ce hal adullukum ala shay idza fa'altumu tahabbtum. Shin ba zan karantar da ku abin da in ku aikata da ku so juna ba? Kamar sabai sun ce ya Rasulullahi muna zai. Manzo Allah ce ifshu salamu bainakum, ku rinka yara sallama tsakaninku. Eh, dun kaga taron mutane ko ba za su miyar maka ba, ka ce musu assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum. In sun miyar maka ya rage musu, kai ka samu lada. Kai yanzu in ka ƙi kai musu ka rage ma kanka samun lada ne. Allah ya samu dace. Na sai ka ce ku yi haƙuri, manzo Allah ne ya ce. Eh, ba damu ba ne. Eh, wasu ya ce malam kana damu mu. Ya ce ba damu ba ne, manzo Allah ne ya ce. Eh, ba kuma ka zo kawai sallamu mutum ya shiga yana cikin damuwa cikin yunwa, kafin suna cewa ce assalamu alaikum, ka dawo alaikum, sai ya jawo shinka. Eh, amma ka masa sallama ka fahimci ya amsa ciki ciki. Lafiya kuwa nan maka sallama ka amsa ba. A ba komai, ka haƙuri, ka kuma nan ka ka dan dunkulo 5,000 ɗinka ya ka miƙa masa. Goben ka masa ce wa alaikum salam. Amma mutan wallahi wani amsa sallamin ba wai yaki ba ne. A wani ya shiga damuwa ne, sallaman ma da kai bai ji ba. Ko ba samun haka? Kai akwai mutumin fa da na gan shi alola yayi, ya riƙe butansa, ya riƙe takalmi, ya shigo masallaci da takalmi da kura kaca. Wala lafiya ko ce subhanallahi. To wannan kama sallama ya amsa ma daga raje. Allah ya sa mu dace. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. اللهم من أرادنا بشر فرد الشر عليه. اللهم من أرادنا بخير فكره يا رب العالمين يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.